Kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku kalli tattauna ta musamman da zamu da su Sanata Rufa'i Sani Hanga dangane da halin da ake ciki da kuma shiga zaɓe da za a yi nan ba da jimawa ba. Kuma za mu tambaye shi yadda 'yan Najeriya suka tsinci kansu a shekara ta 2022, kuma za a shiga shekara 2023. Barka da war haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
To ranka daidai, gashi a zaɓuɓɓuka na ƙara matsowa, an cika shi yanzu an shiga shekara ta shekara 2023. Ko za a gaya wa mutane halin da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a baya da kuma da zaɓuɓɓuka da suke matsowa, na sauran da kuke fata 'yan Najeriya su fita daga cikin wani hali da suke ciki na kamar yadda ake abin ɗin kuncin rayuwa da sauransu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. To gaskiya 'yan Najeriya mun tsinci kanmu a cikin hali matsananci a shekarun nan na baya, musamman a 2022 ɗin nan da ta wuce. Matsalolin nan kuwa sun haɗa da rashin zaman lafiya da rashin security, da kuma muna zaman ɗarɗar, saboda kana gida za a zo a sace ka, kana tafiya za a kama ka a sace ka, a ce sai an biya kuɗin diya, abubuwa da kuma kuna masallaci ma za a zo a harbe ku a kakkawa mutane, duk kuna coci za a je a harbe ku a kakkawa mutane. To duk irin wayannan abubuwa mun shige su a wannan shekara suka ta'azzara. To wajen ƙarshen shekara suka ɗan yi sauƙi, to amma har yanzu ana cikin su har muka fita daga shekara. Saboda haka shekara ce da a tarihi ba za mu manta da ita ba, saboda an shiga tashin hankali bayan fatara da yunwa da rashin abinci da abubuwa da yawa da suka kama. Saboda noma ma an hana mutane, inda aka yi noman an hana su girbi, wani wajen ma inda aka yi noman wannan 'yan ta'adda za su je su ƙona kayan abincin da aka noma. To abubuwa masifu kala kala dai ga su nan. To muna fata wannan shekara da ta shigo Allah ya sauƙaƙa mana, kuma muna fata da wannan zaɓuɓɓuka da za a yi a zaɓi gwamnati da mutane na kirki wanda suka san abin da suke, wanda za su tsaya su fito mana da hanyoyi da insha Allah za a samu sauƙin wannan abubuwa da ake ciki, za a samu canji na gari, canji na ainihi, canji na gaske.
To ranka daɗe, a jam'iyyun masu mulki suna ta ƙoƙarin a ganin cewar sun sake koma kan karagar mulki, kuma suna ta baza komarsu da sauran abubuwan bayyana irin aikace-aikacen da suke cewa suna yi wa 'yan Najeriya. Ya ka kalli wannan kalamai?
To fi sabilillahi an san dai waɗannan jam'iyyu su suke mulki muka shiga wannan hali, kuma mun san ba abin da zai canza, saboda duk jam'iyyun nan sun yi mulki na an gani, kullum zance ne ba cikawa, kullum faɗa suke yi, za su faɗa abin da za su faɗa kuma mu ga abin daban. Don haka mutane sun wayo, mutane sun fahimta, mutane sun farga. Da wahala a ce wannan jam'iyyu su yi nasara zaɓuɓɓukan nan, canji za a yi. Don haka nake canji na gaske, na haƙiƙa. Da wahala a zaɓi wayannan jam'iyyun da suke mulki yanzu. Haƙiƙa ba zan ce 100% za a share su ba, amma 90% za su tafi in Allah ya yarda.
Kana ganin cewa kuna da fatan samun nasarori a dukkanin
Muna da, in Allah ya yarda, muna da kyakkyawan fahimta da kuma zato na samun canji. Na farko dai in Allah ya yarda sabuwar jam'iyyar mu ta NNPP za ta ci zaɓe a Kano, za ta ci zaɓe a Najeriya. Shugaban ƙasarmu Madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da yardar Allah shi zai mana shugaban Najeriya. Kuma a nan Kano in Allah ya yarda Abba Gida Gida, Abban, shi zai mana gwamnan Kano. 'Yan majalisunmu na tarayya da sanatoci da yardar Allah su za su ci zaɓe. Kuma haka a duk Najeriya, yawancin Najeriya, ba zan ce 100% ba, saboda in na ce 100% za a ganin ta babban mahaukaci. Amma in Allah ya yarda na san za mu ci kujeru da yawa da za mu zauna da majority insha Allah.